Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba ga muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji Allah ya karɓi rayuwar fitaccen malamin addinin Musulunci Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi, wadda aka tabbatar da rasuwarsa a jihar Bauchi. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ki shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Rahotanni da muke samuwa sun tabbatar da cewa Allah ya karɓi rayuwar Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi bayan ya sha fama da jinya mai tsawo. Wasu majiyoyi sun ce shehin malamin ya rasu ne da daren Alhamis 3 ga watan Afrilu na 2025 a jihar Bauchi. Wannan na kunshe ne a cikin wata sanarwa da fitaccen malamin addinin Musulunci Umar Shehu Zaria ya wallafa a shafinsa na Facebook. Sanarwar ta ce: "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yanzu nake samun labarin rasuwar Sheikh Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi. Allah Ta'ala ya gafarta masa kuma ya kyautata namu bayan nashi." Rahotanni sun tabbatar da cewa kafin rasuwar Sheikh Dutsen Tanshi ya ɗauki lokaci mai tsawo yana jinya. Hakan ya tilasta shi dakatar da karatuttukansa da kuma huɗuba a masallacin Juma'a da ya saba yi inda aka wakilta ɗalibansa. Har ila yau, shafin marigayin da ke yaɗa karatuttukansa Dutsen Tanshi Majlis Bauchi ya tabbatar da rasuwar Sheikh Idris cikin wata sanarwa a Facebook. Shafin ya bayyana cewa za a yi jana'izar marigayin a yau Juma'a da misalin ƙarfe 10 na safe. Sanarwar ta ce: "Sallar jana'izar babban limaminmu Imam Dr. Idris Bauchi Rahimullah ƙarfe 10 na safe. Za a gudanar da sallah a masallacin Idi da ke Games Village a Bauchi." Al'ummar musulmi da dama sun yi alhinin rasuwar marigayi Sheikh Idris Dutsen Tanshi da ya yi bankwana da duniya bayan fama da jinya. Mafi yawan waɗanda suka yi jimami sun tabbatar da cewa an yi rashin malami da ke tsage gaskiya komai ɗacinta ba tare da tsoron kowa ba ko domin burge wani. Allah ya ji kan malam. To masu sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.